Jama'a, ku zo ku ji yaron da ya ce yana bin S Bono kuɗi. Alhamdulillahi, mun samu haɗuwa da shi kamar yadda kuka gani a bidiyon jiya. Hukuma ta kama shi. Bari kuma ku ji roƙo da kuma maganganun da ya zuwa ga al'ummar musulmi waɗanda ransu ya ɓaci sakamakon abin da ya yi.
Assalamu alaikum, sunana S Zeman, ni ne wanda na yi wancan magana akan S Bono na baya da na yanzu. Ina ga mai bada afuwa wa mutane da iyalan gidansa da a yi haƙuri da jama'a na TikTok, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. Na janye, na janye, dan Allah, kamar yadda muke laifi wa Ubangiji ya yafe mana, ina roƙon dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. In Allah ya so yadda ba zan ƙara ba. Alƙawari ne dama, ba bashi ba, ba kuma dama ya mun alƙawari dai ban kuɗi ba, ba bashi ba ne. Matsan hidima ne na challenge wanda muka yi akan cewa zai shige min gaba ya karɓa min haƙƙina a wajen su Aisha Umaira da su magabatan abin, amma ba bashi nake bin sa ba.
To alhamdulillah, ya yi laifi kuma ya nuna ya tuba. Abin da muka sani shine Allah subhanahu wata'ala ma da ya halicce mu, mu masu laifi ne a wajen shi, kuma yana mana yafiya. Wannan yaro ya fito ya nuna kuskurensa kuma an hukunta shi daidai abin da ya kamata a mai, daidai da laifin da ya aikata. Ya fito ya ba wa al'umma haƙuri kuma ya karyata kanshi, ya tabbatar wa duniya cewa baya bin S Bono kuɗi. Marigayi S Bono ya so ya taimake shi ne ma Allah bai nufa ba. To muna ma S Bono addu'an Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Ga kuma nasara da muka yi na biyu. An yi posting ɗin wannan bawan Allah ana nema mai taimako sakamakon bai da lafiya. Mai gida AB Kwacham ya ga wannan bidiyo ya ce, "Aminu, tashi ka tafi har Katsina." Na kira yan uwa da iyayen wannan yaron, suka tabbatar min suna wani yanki na Zamfara cikin wani ƙauye. Na ce musu, to gaskiya ba zan iya zuwa ƙauye ba saboda matsalar da ke hanyar Zamfaran nan. Da na je an ganni na ci na ƙoshin aka min ɗaukan amarya, billahi lazi ni a dangin mu ma ina ga babu mai miliyan 1, bare a samu mai ciro ni. So a yi haƙuri, ba zan samu zuwa ba, amma su ɗauko yaron su kawo shi Katsina, tunda sun ce a babban asibitin Katsina aka mai aiki. Sun kawo shi asibiti, mun je da niyyar za mu biya kuɗi a mayar mai da hanjinsa, sai muka ji cewa ai ana bin shi wasu makudan dubu ɗaruruwan kuɗi wanda aka mai aikin farko aka ciro hanjin ma ba su biya ba. Su asibitin suna iya aiki bashi. Na kira mai gida na faɗa, ya ce a je a biya bashin. Aka biya bashin wannan makudan kuɗin, sannan kuma aka siya musu buhun shinkafa da buhun masara. Alhamdulillah, mai gida ya iya abin da zai iya bayan sun dawo. Sannan kuma asibiti suka ce to yanzu kuma suna buƙatar kuɗi da za a ƙara mayar mai hanjin shi. Alhamdulillah, mai gida ya tura kuɗi kamar yadda kuke gani. Yau ɗin nan aka tura ma wannan bayan Allah kuɗi, sako kuma ya riske su, kuma sun yi bidiyo kuma sun yi godiya. So alhamdulillah, mun ji daɗin wannan nasarar da muka yi. Allah ya ƙara rufa ma wannan bawa nashi asiri a mai gida AB Kwacham. Allah ya ɗaukaka zuri'ar shi, Allah ya ƙara mana dubun irinsa a social media. Dan a duniyar TikTok akwai masu taimako, amma gaskiya nashi yana ɗaya daga cikin mutanen da nasu ya fi na kowa, sakamakon suna yi yau da gobe, kuma ba ma iya mu ba. Banda ni da kuka ga oga yana aikawa, ina zuwa taimaki mutane, akwai dubannin mutane a social media ire-ire na wanda yake aikawa, irin su da Yuni da sauransu, su Excellency suna nan da sauransu, ga sunan bila adadin.
To kun dai ji da ta kaya wato a tsakanin yaron nan da yake ikirarin cewa yana bin wato Aminu S Bono kuɗi, sai dai kuma ya ce yana bin shi bashi ne. To amma sai dai kuma yanzu da aka yi bincike sai aka gano cewa ƙarya yake yi, maganar da yake faɗa ba ta da ƙanshin gaskiya a ciki. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da Aminu J Town ya miƙe tsaye yake yi. In batun hakan mutane za su ci gaba da ɗaukar cewa yana bin Aminu S Bono ne kuɗi. To amma sai dai gashi nan Aminu J Town ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ya kawo ƙarshen wannan ƙorafi da ake yi da shi. Tuni dai ake ganin cewa akwai tarin matsaloli irin wa'innan. Yaron da ya yi bidiyo inda yake ikirarin cewa yana bin Aminu S Bono kuɗi. To amma sai dai da aka binciki yaron sai aka gano cewa ma Aminu S Bono ƙoƙarin da yake yi shine ya taimake shi. Tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin wa'innan kurakurai ba ƙananun kurakurai ba ne suke gabatarwa. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a kodayaushe a wannan tasha tamu mai albarka.